Kai da kanka dai yau ka zo ka ga kankaman aikin, yanayin yanda ga mota ta zo trailer, gashi kuma mu gabaki ɗaya tare da 'yan aiki gabaki ɗaya muna 'yan aiki. Kamar yadda na gaya maka, a wannan aikin namu kowa yana iya zama babba kuma kowa yana iya zama ƙarami. Don haka idan aikin ya taso, dama aiki ne na kama-kama, kamar yadda ganinka ni ma na ɗauka na kai, to hakan nan ake gudanar da aikin a cikin raha da nishaɗi. Ana yi, za ka ga wasu shashin suna waƙe, wasu shashin za ka ga suna juna raha, wasu shashin za ka ga suna duk dai a cikin aikin ne. Wato wannan dai yana daɗa nuna maka cewan hanyoyi ne na haɗin kai da kuma ainihin ƙara samun zaman lafiya ga al'umma da kuma dogaro da kai, kamar yadda kake gani. Yanzu muna bakin aikin kenan. Sunana Zakariya Umar Abubakar, mazaunin Kafanchan, wanda yake sana'an rafta ko kuma bola jari, wanda yake ƙarƙashin shugabancin Abubakar, wanda kuma yake ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Bashiru Shehu Suleiman a nan garin Kafanchan. Sunan wannan sana'a ana kiranta da suna sana'ar bola jari ko kuma rafta. Abin da ake nufi da sunan shine wata sana'a ce wacce ake buƙatan samun ainihin wato rufin asiri dangane da ainihin dogaro da kai ta hanyar gudanar da sana'ar. Tarihin wannan sana'a ya somo ne tun a zamanin mulkin Olusegun Obasanjo, lokacin da yake ainihin mulki na soja bayan ainihin juyin mulkin Murtala. Ba na mantawa, a lokacin ne aka samu wasu mutanen Chinese suka zo suka sami ainihin Obasanjo, wato a cikin 70s kenan, suka ce suna da buƙatar sharar ƙasanmu Najeriya. Ya tambaye su kaman wace irin shara, suka mushi bayani, wanda daga cikin abubuwan da suka bayani akwai irin wannan abin da harkar tamu. Sai ya ce me za su yi da ita? Ya ce suna da buƙata za su tafi da ita ƙasarsu ne don su sarrafa su ci gaba da ainihin sayarwa ƙasashe. Suka gaya mushi daga cikin ƙasashen da za su ci gaba da sayarwa kuma akwai Najeriya. To Obasanjo a wannan lokaci mutum ne wanda yake da hasashe, hangen nesa da kaifin fahimta. Sai ya ce to tun da haka ne kuna buƙatan mu ba ku sharar ƙasanmu don ku tafi da shi ƙasarku ku sarrafa ku zo ku sayar mana, me zai hana ba za ku zo ku kafa kamfanoni a ƙasar tamu ba domin amfanin 'yan ƙasanmu? To da wannan shawara mutanen China suka tafi suka kuma karɓi ainihin shawara da shugaba Obasanjo ya ba su a wannan lokaci. Wannan shine makasudin a kafa injina na sarrafa ƙarafa don gudanar da wannan harkar. A dalilin wannan ne mu kuma Allah ya buɗi idonmu muka fahimci cewa ashe mu ma akwai wani abu arziki a ƙasarmu wanda da ba mu damu da shi ba. To wannan shine asalin samun sana'ar bola jari. Na tsinci kaina a cikin wannan sana'ar bisa ga yadda nake so in ga na samu ci gaba ta hanyar gudanar da karatuttuka da kuma yaya za a yi in ci gaba da riƙe iyalina, ya za a yi in taimaka wa 'yan uwa. Don haka na yanke shawaran ya kamata ni ma in shiga cikin wannan harka don a dama da ni. To yanda na samu kaina a cikin ta. An fara sana'an nan da harkar takalma, wanda daga baya kuma aka faɗaɗa ta ta hanyar sayan ƙarafa. Dukkan nau'i na ƙarfe ana sayan shi, kuma abin da ya shafi ainihin aluminium shi ma ana siya, da wani abu da ake kiran shi brass, da wani abu da ake kiran shi copper. Kusan duk yana daga cikin abubuwan da ake siya a wannan harka ɗin. Irin wayannan kayayyaki Ba a ɓoye yake ba wajen ganin cewan duk wanda ya ga sikeli ya kuma ga irin kayayyakin da ake siya, to da farkon al'amari mutane sukan ɗauka da kansu su kawo, domin wani abu ne wanda kaman ya dame su ma a gida, don kaji sunan shi ma bola. Kafin daga baya al'umma a raja'a a ga cewa ya kamata a fara fita domin saya a hannun mutane a gidajensu da kuma sauran unguwanni. Don haka harka ce wacce take tafiya da ainihin leburori da kuma waɗanda suke iya fita don nemowa su kawo. Sau haka idan nemowa a kawo ne, akwai yara da suke fita, idan kuma kawowa ka yi, ana iya ainihin aunawa a siya ɗin a biya ka tafi. Na farko, harkar bola ba ta lura da datti ko ƙasa, domin idan ka dube ta gabaki ɗaya, ka dubi masu yinta da kuma abokanan yinta ɗin, to kusan mu wani lokaci ma idan ka gan mu a kayan gida, to in ba abin da ya shafi laluran aure ko ainihin wata harka ba, to ba mu cika son mu samu kanmu ma a cikin kayan gida ba, domin zaman mu a kayan gida ma yana nuna kaman ba harka ne. Mu harkar mu yanda ta gada kullum kawai a gan mu a cikin kaya ne dakan dakan, in ka ga mun canja to masallaci za mu. Amma duk lokacin da za ka ga mai harkan bola ya zauna a cikin kayan gida ba tare da ainihin wa'yancan sharuɗan da na gaya maka ba, to fi sabilillah yana buƙatan addu'a ne, ma'ana ba harka ne. Amma ko da yaushe muna zaune ne a cikin kaya, domin kayan da muke siya kaya ne wanda dama sun ƙunshi ƙasa da ƙura ɗin. Yakan kai ga wani lokaci za ka gan mu ma muna sanye da ainihin abin hannu. Saboda menene? Saboda kaman wannan misali, wani lokaci za ka gan mu da irin wannan, domin hatta kayan da yake ɗauke da kashi, to a lokacin mu ba kashin muke hanga ba a matsayinmu na waɗanda suke gudanar da harkokinsu, bal innama abin da yake ɗauke da kayan kawai muke lura da shi. Saboda haka mukan sa irin waɗannan abubuwan sai mu cire namu, mu auna, mu siya, mu biya mutum. Alal haƙiƙa aiki a wannan kamfani ya kasu kashi-kashi. Akwai wanda aikinsu kamar yadda ka san bature ne da ya ƙirƙiri mota. Bature da ya ƙirƙiri mota, in ka lura za ka ga masu cin abinci a motan suna da yawan gaske. Akwai ɓangaren wanda injin zai taɓa, akwai ɓangaren wanda ƙafa zai taɓa, akwai ɓangaren wanda ainihin bodin zai taɓa, fenti da bodywork da sauransu. To kamar yadda ka san cewan ga kowace harka mutane na kasuwa daban-daban, to haka sana'ar bola. Akwai wani, amma kuma yanda sana'ar bola ta bambanta da sauran. Yanzu misali, makanikin mota idan ka kawo in wanda ya san injin kawai, abu ba zai shafi wayarin ka kawo mishi ba, sai dai ya nemo wanda ya sani. To mu rufin asirin da yake cikin bola, hatta wanda ka gan shi ya zama dila, za ka iya ganin shi ya ɗauki ƙarfe kuma ana lodi da shi. Saboda haka dukanmu da mu da ainihin yaranmu kusan duk ɗaya ne, abokanan aiki ɗaya ne, da iyayen gidanmu da mu da na ƙasa da mu, kusan akwai lokacin da duk ake zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, a zama kaman abu guda. Saboda menene? Wani lokaci aiki ne wanda yake buƙatan a yi da ƙarfi. So wani lokacin aiki ya taso yana buƙatar a yi da ƙarfi kuwa, hatta ogan ogan ka ma sai ka ga ya kama ma ana yi da shi. Saboda haka muna nan da yawa a cikin wannan harkan, yawan da ko nawa aka ce mun kai adadin yawan hakan ya zauna. Akwai ɓangaren da za ka samu suna ware ƙarfe ne, akwai ɓangaren da za ka samu suna ware takalmi ne, akwai ɓangaren da za ka samu suna ware aluminium ne, akwai ɓangaren da za ka samu suna ware ainihin ƙofa ne, akwai ɓangaren da za ka samu suna ware brass ne, wanda dukan wannan ana samun su a cikin bola ɗin. Ga kowane irin nau'i na kasuwanci, kafin ma mutum ya fara ko kuma bayan ya fara yana ciki, to yana da buƙatan addu'a da roƙon Ubangiji samun dace a kai, wanda kuma kowace sana'a tana da wannan. Ya dangana da irin yanayin lokacin da kayan ya zo. Idan da kaya zai zo a kwana ɗaya kawai, to.
A kwana ɗayan za ka iya lodin shi a tafi da shi a je a sauke a biya ka. Saboda haka wannan ya dangana da yanayin zuwan kayan. Da dai wannan kaya an fi kai su Lagos. To amma yanzu Allah da iko yake, kusan hatta a nan jihohinmu na arewa ma akwai wasu wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore musu, kuma a ƙarƙashin wannan sana'an suka tafi Turai ɗin suka siyo injinan sarrafa ƙarfen, wanda a yanzu a nan kusa-kusa ma idan kai hanyar Lagos akwai kamfanin da ake kai kayan. Idan ka je Kano akwai yanda ake kai kayan. Akwai wanda kuma sun yi ƙarfin da su kayan suna da motoci na kansu wanda komai yawansa za su iya siya ko su ajiye ko su sa a tafi da shi yanda suka ga dama, ko a tafi da shi kudu ko kuma a kai shi arewa ɗin. Daga fara harkar zuwa yanzu, canje-canjen da aka samu ba za su ƙirgu ba, domin harka ce wacce take zaburar da matasa wajen dogaro da kai. Maimakon ka tafi kana bambaɗanci ko kana tumaƙasa wani abu mai kama da wannan, sai ya kasance ka samu hanyar da za ka rufa wa kanka asiri, matuƙar rufin asirin kake nema. Domin duk a harkokin da na sani, ni dai ban san wata harkar da za ka shigo ta baka da ko sisi ka samu rufin asiri ba sai harkar bola, musamman matuƙar ka riƙe gaskiya. Domin ita harka ce da take buƙatan gaskiya. Amma idan ka ce ba za ka yi gaskiya ba, to sai ka ta bituwa, yau kana nan gobe kana can. Amma harka ce da a yau idan za ka zo gari, ka zo da wakili, a san ainihin kai mutumin kirki ne, wallahi baka da ko kobo, za a ɗauki kuɗi a harkar nan, a ɗauko wheelbarrow a baka, a ce je ka, Allah ba da sa'a. Ka ce yaya yanayin darajar kayan yake? Kamar yadda na riga na gaya maka da farko, kayan sun kasu kashi-kashi. Daga cikin kayan akwai ƙarfe, akwai takalma, akwai aluminium, akwai brass, akwai copper, wanda kuma kowanne akwai darajar shi. Kuma duk wanda zai shiga ainihin wannan harka, fi ma labudda dole sai an karantar da shi kowanne ga darajar shi. Misali, a ce maka ƙarfe ana siye, da yake amfani ake da nauyi kilo, a ce maka ana siyan ƙarfe misali ₦100, to sai kuma a ce maka to ga kuma fa yanda ake siyan aluminium, ga kuma yanda ake siyan brass, ga kuma yanda ake siyan copper. To haka darajar su yake tafiya. Canji da aka samu ya dangana da yanda ainihin ƙasa al'amura suke jujjuyawa. Harka ce wacce an fare ta da farko, za ka samu ga kowace harka ana samun wannan. Za ka samu an fara harkar nan da taro ne, amma yanzu zuwa wani lokaci sai ka ga ta zama silai. Musamman da yake a Najeriya mafi yawanci idan abu ya riga ya hau, to ko da zai ƙasa baya yi ƙasa kamar yanda yake da farko ɗin. Wannan kuma yana daga cikin abin da muka samu kanmu a ciki. A Najeriya zai wuya a ce ana sai da abu silai, ka ce kuma ga wani yanayin da aka dawo ya koma silai ɗin. Sai dai hawa ya dawo tsakiya, ya hau sama ya sake, amma ba ya dawo kamar yadda yake da ba. Da wannan harkan an fara da kilo ɗin ƙarfe ₦5, amma sai ka ga kilo ɗin ƙarfe har ₦100 ana siya. To ka ga yanayin yanda harkar take kenan. Ba laifi ana samu, domin na farko dai mutane ba za su rabu da share gidansu ba. Wannan wani abu ne wanda zai zama kusan har abada. Sai dai kamar yadda ka riga ka faɗa ɗin, wani lokaci sai ka ga kayan an same shi da gaggawa, wani lokacin kuma fi sabilillahi kayan kam ya fara ƙaranci ba kaman da ba. To amma duk da haka dai, alhamdulillahi, akan samu abin rufin asiri. Wani irin ƙalubale ke cikin harkar? Fi sabilillahi, babban ƙalubalen da yake cikin harkar nan tamu shine rashin haɗin kai. Domin ba zan ce akwai haɗin kai 100% ba, innama haɗin kan da yake cikin harkan yana buƙatan ƙarin samun haɗin kai. Domin duk al'umma A duk harkar da za ta yi, ba za ta taɓa samun ci gaba da kuma ainihin kaiwa yanda take so ta kai matuƙar ba haɗin kai ba. So haka muna ƙara ainihin ƙoƙari wajen ganin cewa mun ƙara samun haɗin kai a cikin harkar. In ma da wani ƙalubale da yake ciki, to bai wuce na rashin cikan samun haɗin kai cikakke ba. Wannan shine kawai ƙalubale. Nasara ta farko, kamar yadda na riga na faɗa, ita ce samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Yana daga cikin samun nutsuwa da kwanciyar hankali a wannan harkar, duk lokacin ibada idan ya yi, za ka tashi kai tsaye ka je ka yi ibada, kuma dukkan irin karance-karancen da kake so ka yi, harkar ba ta hana ka, za ka iya yi. To wannan nasara ta farko ce. Nasara ta biyu, a matsayina na magidanci wanda nake da iyali, kusan a wannan harkar na samu tagomashi. Domin menene? A wannan harkar daidai gwargwado asiri yana rufuwa. To ina ganin idan akwai wata nasara kuma, to gaskiya fi sabilillahi ba sama da wa'yannan, sai dai baya ga su. Wannan sana'a kace wani irin gudunmawa take ba al'umma, to alal haƙiƙa gudunmawoyin suna da yawa. Gudunmawa na farko tukunna, tana ƙoƙarin haɗa kan al'umma. Na biyu, tana ƙoƙarin haɗa kan matasa ta hanyar jawo su don su fahimci sana'ar, a rabu da zaman ainihin kashe wando da makamantansu. So haka wannan sana'a irin gudunmawar da take bayarwa kenan. Haɗin kan matasa ta hanyar dogaro da kai da kuma gujan abin da ya shafi zaman kashe wando. Saƙona ga dukkan wanda yake da sha'awan son wannan shiga sana'a ɗin, ba ma wannan sana'ar kaɗai ba, ko ma wace harka mutum zai yi a cikin rayuwar shi ta duniya, sawa'un matashi ne ko magidanci, to ya riƙi gaskiya. Domin duk abin da za ka yi, in dai za ka yi gaskiya, to za ka yi nasara. Amma idan ba gaskiya a ciki, to babu shakka mutum ba shi ba samun kwanciyar rai a cikin rayuwar shi ta duniya, wanda ko da a addinance ma za mu iya cewa har izuwa lahira. Saboda haka sana'a ce wacce kana zuwa da nufin kana sha'awar yin sana'ar, abu na farko da za a ce maka to shikenan, gaskiyarka ce za ta ceto ka daga cikin ƙangin da kake ciki a wannan harkar. Za a gaya maka ka yarda, idan ka ce ka yarda shikenan sai a baka lasisin sana'ar. Wannan shi ne. Abu na farko, ana kawo kaya da yake abubuwa ne wanda tun ana ɗauko kayan a hannu da kuma ainihin daro. Yanzu an samu canji, mutum zai iya saka kayan a cikin buhu ya hau mashin ko mota ya kawo. Kana kawo kaya, abu na farko da muke fara yi tukunna, mukan juya kayan. Idan muka juya kaya, to a bisa ƙwarewarmu da harkarmu, akwai abin da za mu fahimci cewa wannan abun bai kamata ma a ce an kawo mana shi bola mu auna ba. To muna ganin wannan mutumin banza bai da kama, amma mu a harkarmu kayan da ka kawo ba na gaskiya ba yana da kama. Komai gaskiyarka sai mu ce maka wannan kayan ba mu da buƙatan shi. Kuma in ta kama mu baka shawara, shawara ya dangana da yanda muka ga ƙimarka. Domin daga cikin al'umma fa akwai wanda idan ka ba shi shawara, yanzun nan kafin ma ka ba shi shawaran zai iya gaya ma cewa zan aikata ma. To in kana da hankali kai ba so za ka yi aikata ma ɗin ba. So haka sai ka yi amfani da fikira salima, ka yi amfani da basirarka ta hanyar jawo hankalin shi da ba shi shawaran cewa fi sabilillahi wannan kaya ba irin namu ba ne. Kana da buƙatan neman masu siya. Wani lokaci har mukan yi kwatance na ƙarya, mu ce ka kai waje kaza ko ka bi waje kaza, ko mu kira wata unguwa ba don komai ba sai na neman kuɓutar da unguwanmu gabaki ɗaya da al'ummanmu. Saboda sana'a ce wacce ta yi ƙaurin suna. Saboda haka sai mu baka shawara ka kai unguwa kaza ba don mun san unguwar akwai mai siya ba. Ta yiwu idan ka gaji In Allah ya so ka da rahama, ka yi tunanin fara mayar da wannan kaya ɗin a inda ka ɗauko, ko kuma in naka ne ka fara tunanin eh lallai tun da ka ga an ƙi yadda a auna kayan nan akwai amfani a cikin shi. Domin menene? Mutumin zai iya kawo maka kayan da darajar shi ta fita 1,000, amma idan za ka auna abin da za ka ba shi bai wuce ₦100 ko 50 ba. To kaga dole ne a sana'arka ka samu wannan ƙwarewa da kuma yanayin da za ka yi wa mutum nasiha ka lallaɓa shi don ku rabu lafiya. Wannan shi ne gaskiya, akwai ƙalubale ta wannan ɓangaren. Saboda haka muna juyewa idan muka fahimci abin da ka kawo ɗin nan ba gaskiya a ciki, to in wanda kake da buƙatar mu maka nasiha don ka mayar ne sai mu maka. In kuma wanda ba ka da buƙata ne muka ga kai burin ga kawai a ɗan baka ɗan wani abin da ba zai biya ma buƙata ba ne, to sai mu cilla ka wani waje don ka bar unguwanmu, gudun kar ka ɓata sunan unguwanmu, ba ma mutanenmu ba, unguwar gabaki ɗaya ba mu da buƙatan mu ga an ɓata mata suna, tunda muna cikin unguwar kuma abincinmu na cikin unguwar. Wani ɓangare ne nan daga cikin ainihin ɓangarorin sana'ar tamu, wanda bisa ga yadda ƙarafa suke samuwa ɗin, shi ainihin mai wajen ma sai ya yi ƙoƙari ya koyi aikin walda, sai ya zamana ba ma kawo ƙarfen kaɗai ba, hatta walda na ƙarfe idan aka kawo yana iya yi.